Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Umar na isa asibiti, likitoci suka haɗu akan Amra, yayin da suka shiga yi mata aiki domin cire bullet ɗin da ke kafarta. Fita ya yi tare da komawa cikin mota, sannan ya nufi hanyar gida. Da mugun gudu yake tuƙa motar, yayin da yake ji kamar ya tashi sama domin zuwa inda mahaifinsa yake. Mintuna ƙalilan ya isa gida, ko gama fakin bai ya fito daga cikin motar, tare nufar hanyar ciki. Kafarsa na dama ya sa tare da ɓalla ƙofar falon. Nan take mahaifinsa tare da jami'an da ke wajen suka miƙe tsaye. Kallon su gaba ɗaya Umar ya yi, sannan ya ce, "Me yasa kuka je kuka kashe kowane halitta a cikin wannan dajin? Ba na ce ba na buƙatar wajen nan ba? To me yasa za ku ƙara komawa wajen? Waya Abba?" Ajiyar zuciya Gwamna Musa Muhammad ya yi, sannan ya ce, "Na yi haka ne saboda farin cikin ka, son." Girgiza kai Umar ya ce, "Farin ciki na? Ka yi hakan saboda farin cikin ɗanka. Baka ji kunyar abin da ya fito daga bakinka ba ko? Ka tsayar da farin cikin wasu domin sama min gurɓataccen farin ciki mara ɗorewa. Kuma a kake kiran kanka ɗan siyasa? Shin dama haka shugabanni suke waɗanda ba su ji ba su gani ba? To gaba ɗaya ku saurare ni ku ji. Muddin wannan yarinyar ta mutu, ba zan ƙyale kowa ba, hatta da kai kuwa Abba. Sannan kuma wannan farin cikin da kake faɗa za ka rasa shi ne na har abada, domin ba za ka ƙara sanya idanuwanka a kaina ba. A Umar, kada ka yi min haka. Insha Allahu babu abin da zai same ta, kaji? Kada ka nisanta kanka da ni, please." Murmushi wanda ya fi kuka ciwo Umar yayi ya ce, "Saboda gudun abin da zai ɓata min rai, ya sa na koma London da zama, kuma duk saboda kai. Me yasa kake ƙoƙarin cusa min tsanarka a cikin zuciyata ne, Abba? To zan faɗa na ƙara maimaitawa, muddin yarinyar ta mutu, sai kun gane kuranku baki ɗaya. Sannan kuma shi kamfanin bani da buƙata, domin bana son ko da ₦10 daga cikin dukiyarka." Yana kaiwa nan ya fice daga cikin ɗakin. Kallon jami'an Gwamna Musa Muhammad ya yi, sannan ya ce, "Shashashan banza, ku sani cewa muddin ɗana ya nesa da ni sai na ga bayan ku, maza ku ɓace min da gani." Fita jami'an suka yi gaba ɗaya, wayarsa kawai ya ji tana ringing, ya ɗauka yayin da ya ga private number bayyane akan screen ɗin. Daga kiran ya yi tare da karawa a kunnensa. Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Barkan ka dai, Gwamna Musa Muhammad. Na san za ka yi mamaki ko? To ban mutu ba, ina raye. Na kira ka ne domin sanar maka da bad news a gare ka. Mrs. Laila, wacce kai sanadin rugujewar rayuwarta har zuwa yanzu, tana raye." Zumbur Gwamna Musa Muhammad ya miƙe yayin da zufa ya fara keto masa ta kowane sashi na jikinsa. Duk da iskar esin da ke kaɗawa a cikin falon, hakan bai hana shi yin zufa ba. Cikin rawar jiki Gwamna Musa Muhammad ya ce, "Wane ne kai?" Amsa mutumin ya bashi da cewa, "Ni ne ɗan sandan da kuka saka aka rufe ni tsawon shekaru. Ni ne MK, wato Mubarak. Ka ɗauka ban san duk wani shirinka ba? Na san da cewa ka aiki ɗaya daga cikin masu taya ka aikata miyagun laifuka domin ya yi magana da ni a cikin magarƙama domin neman inda yarinyar Mrs. Laila take ko? Amma sai dai kafin ya zo wajen na sa wata dakatar da shi. Ka san ko wace ce? To ‘yar Miss Laila ce." Jiki na rawa Gwamna Musa Muhammad ya ce, "Tana ina? Ina buƙatar thumbprint ɗinta domin buɗe wannan ma'ajiyar tata. Ka gaya min inda ‘yar tata take." Murmushi MK ya yi sannan ya ce, "Idan na gaya maka, sakawa za ka yi a kama ta? To daga nan kuma fa, ka saka yaranka su kashe ta? Ko da yake safarar mata ita ce aikinka ko? To ka sani cewa ƙarshen ka ya kusan zuwa. Domin ko ba yarinya ɗaya Laila Abdullahi ta haifa ba, yaranta guda uku, blue, green da kuma brown. ‘Yan uku ne daga gurare mabambanta. Su ne za su yi nasarar kawo ƙarshen ka. Sannan su wanke mahaifiyarsu daga zargin da kotu da jami'an gari suke yi mata. Sannan kuma su ja ka akan titi, kamar yadda ka sanya ta gudu akan titi. Haka su ma yaranta za su sanya ka kai gudu akan titi, yayin da jama'a za su yi ta jifanka da duwatsu, kana ihu kana neman taimako, amma babu wanda zai zo domin ya agaza maka. Ka jira ka gani, domin kuwa ranar tana nan zuwa. Sai na tabbatar da ka girba abin da ka shuka. ‘Yar daji, ‘yar magarƙama da kuma ‘yar binni. Gaba ɗaya suna nan zuwa domin ɗaukar fansar abin da ka aikata wa mahaifiyarsu. Ka jira ka ga sakamakon abin da ka aikata." Nan take cikin Gwamna Yusuf Muhammad ya ɗori ruwa, katse wayar yayi yana mai faɗin, "Tabbas in dai da gaske tana raye, ba za ta bar na cika ƙudurina ba. Gashi zaɓe ya kusan gabatowa, ya zama dole in yi wani abu." Nan take wata dabara ta faɗo masa, ɗaukar wayarsa ya yi tare da shiga cikin contact ɗinsa. Nan ya lalubo wata namba wanda aka rubuta Aliyu a jiki. Kiran wayar ya fara yi, amma tana bashi switch off. Wurgar da wayar Gwamna Musa Muhammad ya yi. Ya ce, "Pick up, Aliyu, pick up please. I need your help urgently, please." Haka yake ta faman magana shi shi kaɗai. Bangaren su Aliyu kuwa har an shirya musu visa sun shiga jirgi, sannan suka kashe wayoyinsu. Kowa na cikin jirgin su yake kallo. Ganin Safira a goye a bayan mom kamar wata ƙaramar yarinya. Ganin cewa kowane mutum a jirgin su yake kallo yasa Aliyu faɗin, "Ya kamata kowa ya mai da hankalinsa akan abin da ke gaban mu, please." Ya faɗa tare da ɗaura seat belt. Jin hakan ya sa kowa ya kawar da kansa. Nan take aka sanar cewa kowa ya kasance cikin shiri, sannan kowa ya ɗaura seat belt tare da kashe wayoyi domin jirgi zai tashi.
Sai da kowa ya kammala sannan jirgin su ya ɗaga. Wai ki 'yar gidan wace ce? Daga gani ma daga magarƙama kika fito. Domin kuwa wannan kayan 'yan magarƙama ne sanye a jikin. Murmushi Zara ta yi ta ce, "Wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Idan ma hakan ne, menene naka a ciki? Kada ka ce za ka faɗa min magana wanda raina baya so." Kallon ta Yariman yayi ya ce, "Kada ki manta fa Kano kika shigo. Kano ko da me ka zo an fi ka. Don haka ki ajiye wannan jiji da kan naki, domin kuwa babu abin da zai miki amfani a nan." Kallonsa Zara ta yi tare da sakin wani muskilin murmushi ta ce, "Au haba, da gaske? Kenan dai ko da hauka na zo an fi ni ko? Ka sani cewa ni Zara ce, kuma ba a haifi wanda zan ji tsoronsa ba. Bayan mahalicci na sai fiyayyen halitta. Don haka ka matsa domin ba ni da lokacin ɓatawa." Zuwa ya da ita sannan ya ce, "Idan na ƙifa, me zaki?" Kallon cikin idanuwansa Zara ta yi sannan ta mayar masa da martani cewa, "Zan yi maka sambaɗe-baɗe, zan yi maka dukan da gaba ɗaya masarautar ku sai an gagara gane ka." Ta faɗa tana mai ƙoƙarin wucewa ta gefensa. Babu zato ta ji ya janyo hannunta tare da janyo ta jikinsa. Zaro idanuwa Zara ta yi waje, nan take ta kurma ihu tana mai faɗin, "Kai ɗan iska ne? Wato dama kai ɗan iska ne ko? Ni ƙanwarka ce da zaka jawo ni jikinka? Maza maza ka sake ni kafin na yi maka abin da ba za ka ji daɗinsa ba." Matse hannunta Yarima ya sake yi a karo na biyu sannan ya ce, "Ba zan sake ba." Dukkanin abin da ke faruwa a gaban idanun jama'ar da ke wajen. Nan take fadawa suka shigo tare da ƙwace Zara daga hannun Yarima. Sannan ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ranka ya daɗe, mai martaba ya umarci da mu dawo da kai gida yanzu. Ya kamata ka taho mu bar wajen nan." Daga musu hannu yayi ya ce, "Na ji, shi kenan." Mai da kallon sa ya kan Zara ya ce, "Ke kuma muddin kika bari muka sake haɗuwa sai na hukunta ki bisa raina nan da kika yi." Gwalo Zara ta yi masa ta ce, "Ka je ka ji da abin da ke damun ka Malam Yarima, mai ɗagaggen wando kawai." Ta faɗa tana mai kwashewa da dariya. Kare shi fadawan suka dinga yi har suka isa bakin mota. Shiga ciki gaba ɗaya suka yi tare da barin harabar wajen. Murmushi Zara ta yi ganin cewar ta yi nasarar zare wasu kuɗaɗe aljihun Yarima tare da wani ɗan ƙaramin mukulli. Saka mukullin ta yi a cikin aljihunta. Ta mai da kallonta ga ma'aikata tare da jama'ar wajen sannan ta ce, "To ku tashi mana, kun wani durƙusa a ƙasa kamar masu bara. Shi ma fa mutum ne kamar kowa, amma shi ne kuke bashi wannan girman haka har kuna wani durƙusawa a ƙasa saboda mutum ɗan adam irin ku. Tur wallahi, gaskiya kun bani kunya." Miƙewa gaba ɗaya suka yi yayin da ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen ya kalle ta ya ce, "Yarima Junaidu kenan, mutum ne mara tausayi, mara imani, baya tausayin talakawa, sannan baya mutunta kowa. Duk inda ya samu kutsa kai yake ba tare da yana jin tsoron kowa ba. An sha kai ƙararsa gidan mai martaba sarki, kuma sarki yana ɗaukar mataki akan abin da yake yi. Sai dai kuma muddin ya fito, sai ya je har gidan wanda ya kawo ƙararsa, sannan ya tozarta shi, ya sa shi ya bar garin baki ɗaya. Sai dai yana da yaya wanda yake matuƙar tsoro. Tunda yayansa ya bar ƙasar nan ya je ƙasar waje aiki, shi kenan ya ƙara iskancewa ya lalace. Amma da a ce yana nan, ba za ka taɓa ganin ko da inuwarsa ba." Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Ni dai kar ya sake ya gwada min wannan shashancin nasa don ba zan rabu da shi ba." Ta faɗa tana mai ɗaukar lemo da biskit, sannan ta miƙa wa ma'aikacin kuɗin da ta zara a aljihun Yarima Junaid. Karɓa ma'aikacin ya yi tare da yi mata godiya. Ficewa ta yi daga cikin wajen yayin da ta samu bakin hanya ta fara kurɓar lemo. Nan take mutane suka fara banta da kallo. Bangaren asibiti kuwa su DPO na shiga ɗaki suka tarar Zara ba ta ciki. Nan take suka bazama neman Zara yayin da suka fara patrol a cikin wajen. Fita suka yi daga cikin asibitin sannan suka fara bibiyar Zara. Jigawa. "Yallaɓai, tun ɗazu muka ce mata ta sauko amma ta ƙi saukowa." Ajiyar zuciya Umar ya sauke sannan ya ce, "Yanzu tana ina?" Amsa nurse ɗin ta bashi da cewa tana cikin room 6. Jin hakan ya sa shi nufar inda take. Bai yi wata wata ba ya shiga cikin ɗakin. Duba ko ina yayi ya ga babu Amra a cikin ɗakin. Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba. Kallon nurse ɗin da ke tare da shi yayi ya ce, "Ina mara lafiyar da na kawo? Ka duba saman silin yallaɓai." Jin haka ya sa Umar ya mai da kallonsa sama. Abin da ya gani ba ƙaramin firgita shi yayi ba. Saurin ja da baya yayi. Ganin Amra zaune a kan fankar ɗakin ta rirriƙe gamgam tamkar wata bishiya. Mai da kallonsa yayi kan nurse ya ce, "Garin yaya kuka bari ta hau kan fanka? Ita ɗin fa mara lafiya ce. Ya kamata a ce kuna kusa da ita domin ku dinga ganin lafiyarta ko?" Kallon sa nurse ɗin ta ce, "Mun yi hakan yallaɓai, amma kwatsam sai muka ga ta firgita ta miƙe tsaye. Ba mu yi aune ba, kawai muka ga ta buga tsalle, ta ɗare saman fanka tamkar wata 'yar biri. Allah ma ya sa babu wuta a jikin fankar, da shi kenan mun rasa ta." Ajiyar zuciya Umar ya sauke jin abin da nurse ɗin ta faɗa, sannan ya dube ta ya ce, "Wace ce special nurse ɗin da aka aje a nan domin ta dinga kula da ita?" "Nurse Nadiya ce, ita ce take kulawa da ita kafin ka zo." "To ki je ki ce mata ta zo, ina buƙatar ganin ta." Shikenan, nurse ɗin ta faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Ɓangaren su Aliyu, cikin awanni ƙalilan suka iso Najeriya yayin da suka sauka a airport. Fitowa suka yi tare neman taxi suka hau, kai tsaye suka nufi hanyar asibiti.
Mintuna ƙalilan Nurse Nadiya ta isa ɗakin da su Umar suke. Da sallama ta shiga ɗakin, Umar ya amsa. Dubansu ta yi ta ce, "Na ji an ce kana kira na, lafiya dai ko?" Amsa Umar ɗin ya bata da cewa, "Lafiya ƙalau. Ina neman taimakon ki ne. Yanzu zan je gida na ɗauko abin da zai sa ta sauko ƙasa. Ina so ne ki cire min ita dan Allah, kin ji? Ba na so ta fita ko ina." Murmushi Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Aikina ne yin hakan. Don haka kada ka samu damuwa, za ka iya tafiya. Ni zan zauna na kula maka da ita." Godiya Umar ya yi mata sannan ya fice daga ɗakin. Zama Nurse Nadiya ta yi tana mai da kallon ta sama, sai ta girgiza kai ta ce, "Allah mai iko. Ko ta yaya aka yi ta ɗane kan fanka oho. Kina ji na 'yar lele? Maza sako ƙasa, kin ji kyakkyawa? Zan siya miki alewa." Ganin Amra bata kula ta ba, sai ma ƙara zama da ta yi akan fankar. Furzar da iska Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Shikenan, tunda ba za ki sauko ba." Ta faɗa tare ɗaukar lemon ɓawo ta fara ƙoƙarin kaiwa bakinta. Hango lemon ɓawo da Amra ta yi ya sa ta daro ƙasa tare da wabce lemon, sannan ta fara haɗawa da ɓawon jikinsa tana sha. Zaro idanuwa Nurse Nadiya ta yi ganin irin launin idanuwanta. Cikin ranta ta ce, "Wannan koren idanu gare ta. Sakkalar idanun ɗaya daga cikin yaran Miss Laila. Allah sarki," ta faɗa yayin da hawaye suka fara bin kuncinta. Bayan isar Yarima Junaidu fada, ya shiga cikin ɓangarensa ba tare da ya kula kowa ba. Shiga wani ɓangare ya yi a gidan sannan ya duba aljihunsa domin ya ɗauki mukulli. Zaro idanuwa ya yi waje ganin babu mukullin ɗakinsa a cikin aljihunsa. Ta yaya hakan za ta faru? Ina mukullinsa ya shiga kuma? Na shiga uku. Muddin ban ga mukullin nan ba, sai yaya ya hukunta ni. Yanzu me zan yi kenan? Nan take ya tuna da cewar ɗazu ya riƙe Zara, ko dai ita ce ta ɗauka. Da sauri ya fita daga cikin ɓangarensa tare da fita hanyar waje. Nan take ya ci karo da mai martaba. Sunkuyar da kansa Junaidu ya yi sannan ya ce, "Allah ya ƙara maka nisan kwana, ranka ya daɗe." Dubansa mai martaba sarki ya ce, "Junaidu, me yasa ka fita daga cikin masarautar nan bayan na hana ka fita?" Nan take kuwa cikin Junaidu ya ɗora ruwa. Ɓangaren su Safira. Shigar da Safira aka yi cikin room 8 yayin da likitoci suka rufe a kanta, babu abin da mom ke yi in banda addu'a yayin da take kai kawo a cikin reception ɗin. Sai da suka ɗauki lokaci sosai a kanta kafin daga bisani suka samu numfashinta ya dawo. Nan take suka yi mata allurar bacci. Fitowa likitocin suka yi suna yarfa hannu. Ganin sun fito ya sa su mom suka nufi inda suke tare da tambayar yaya lafiyar Safira. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya dube su ya ce, "Alhamdulillah, mun samu numfashinta ya dawo yanzu kuma ta samu bacci. Za mu saka ɗaya daga cikin nurses ɗinmu ta je ta duba ta." Shiga cikin room ɗin da Nurse Nadiya take likitan ya yi, sannan ya dube ta ya ce, "Nurse, ina so ki je ki dinga kulawa da wata mara lafiya tana room 8." Kallon sa Nurse Nadiya ta yi ta ce, "I'm sorry to say sir, amma ba zan iya rabuwa da wannan mara lafiyar sannan na koma kan wata ba. Wannan an bani amanar ta ne, kuma na yi alƙawarin zan kula da ita. Kuma yana da kyau idan mutum ya ɗauki alƙawari ya yi ƙoƙarin cikawa. Ka saka wata nurse ɗin ta je ta kula da ita don Allah," ta faɗa cikin ƙasa da murya. Kallon ta doctor ɗin ya yi sannan ya ce, "Ina mara lafiyar da kike kulawa da ita?" Nadiya ta bashi amsa da cewa ga ta can a sama. Mai da kallonsa doctor ɗin sama ya yi, ya zaro idanuwa waje domin abin da ya gani ya matuƙar bashi mamaki. "I can't believe this. How can this be possible?" Mai da kallonsa ya kan Nadiya sannan ya ce, "Ina so yanzu ki yi maza maza ki je ki duba patient ɗin da ke room 8 yanzu." Ya faɗa hankalinsa a matuƙar tashi. Kallonsa Nadiya ta yi ta ce, "Lafiya dai doctor? Na ga kamar hankalinka ya tashi." Doctor ɗin ya dube ta ya ce, "Dole hankalina ya tashi domin na ga abin da ya firgita ni. Ki je ki duba don Allah ko mara lafiyar mu tana wajen, ni zan wuce ofis." "To shikenan sir," ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da ficewa daga ɗakin. Zama doctor ya yi yana mai kallon Amra wadda ke kan fanka. Abin mamaki baya ƙarewa. Yanzu yanzun nan ya fito daga ɗakin ɗaya yarinyar, amma kuma yanzu ya zo nan ya tarar da mai kama da ita sak. Wai ko dai na sha maye ne? Ya tambayi kansa. Shi ya san abin da ya gani, shi ya sa hankalinsa ya tashi. Ko ma dai menene, zan je na gani, cewar Nurse Nadiya. Tana isa ƙofar ɗakin ta murɗa handle ɗin. Can ta hango Safira a kwance. Rike haɓarta Nurse Nadiya ta ce, "La haula. Amra, wato har kin riga ni zuwa nan ɗin mako? Ta ina kika bi har kika riga ni zuwa?" Dube dube ta fara yi. To wai ina mara lafiyar take ne? Wato dai wannan likitan so yake kawai ya bani wahala. Shi yasa ya ce min akwai mara lafiya a nan ko? Ta faɗa tana mai da kallonta kan Safira, wacce ke kwance a kan gado idanuwanta a limshe. Mamaki ne ya kama Nurse Nadiya, ganin cewar tufafin da ke jikin Safira ba irinsa ne a jikin Amra ba. Ta yaya Amra ta iya sauya kaya cikin ƙanƙanin lokaci haka? Furzar da iska ta yi sannan ta ce, "Maybe ni ce ban duba sosai ba. Amra, ina zuwa. Bari na je na faɗa wa doctor ɗin cewa ban ga mara lafiyar da ya faɗa ba." Ta faɗa tare da ficewa daga ɗakin. Nufar ɗakin da Amra take ta yi. Tana isa ƙofar ɗakin ta buɗe ta shiga ciki, yayin da idanuwanta suka sauka akan Amra, yayin da gabanta ya shiga dukan uku uku. Babu zato, babu tsammani, ta ji kanta ya yi mugun sara mata, bakinta na rawa ta ce, "Amra, kenan ba Amra na gani a wancan ɗakin ba? To in dai da gaske ba Amra ba ce a wancan ɗakin, ita kuma ta cikin ɗakin wace ce?" Nurse Nadiya ta faɗa cikin ruɗu da cewa, ta kuma mai da kallonta ga Amra sannan ta ce, Amra tana da korayen idanu, ita kuma waccan fa? To idan har waccan ta ɗakin blue eyes ne da ita, hakan yana nufin 'ya'yan Miss Laila ne? Ta faɗa tana kuma komawa ɗakin da ta ga Safira. Tana ƙarasawa ƙofar ɗakin ta shiga ciki. Da mamakinta kuwa sai ta ga babu kowa a ciki. Hakan ba ƙaramin mamaki da tsoro ya sanya mata ba. Ko dai na fara gane-gane ne? Ba a nan ɗakin ba ɗazu na ga wata mai kama da Amra? Where is she? Ta tambayi kanta. Tunawa da cewar Umar ya ce kada ta bar Amra ita kaɗai, ya sanya ta yi saurin barin wajen, tare da nufar ɗakin da Amra take. Safira kuwa bata je ko ina ba sai ban ɗaki domin ɗauro alwala. Bayan ta gama ta fito daga cikin ban ɗakin, yayin da ta duba ko ina amma babu hijabi sai iya ɗangilallen mayafinta. Zama ta yi a bakin gado, sannan ta duba harabar wajen. Sai a lokacin ne ta lura cewar ba a gida take ba. Zumbur ta miƙe tsaye tana ɗan waige-waige, hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, ganin cewa tabbas nan ɗin ba ɗakinta ba ne. Ƙwalla kiran sunan Mom ta fara yi cikin tsoro da fargaba. Su Mom da ke reception jin muryar Safira, hakan yasa suka yi saurin nufar ɗakin da take. Da sauri suka shiga ɗakin, suka tadda ta tsaye, gaba ɗaya duk ta bi ta rikice. Kallon ta Mom ta yi ta ce, "'Yata Safira, kin farka? Alhamdulillah, Allah na gode maka." Duban Mom Safira ta yi ta ce, "Mom, ina ne nan? Menene yake faruwa?" Ajiyar zuciya Mom ta sauke ta ce, "Safira, kwantar da hankalinki kin ji? Nan wajen da kike gani ba America bane, yanzu haka muna Najeriya ne." Zaro idanuwa waje Safira ta yi ta ce, "Me?" Ta furta cikin tashin hankali. "Me yasa Mom? Me yasa muka zo Najeriya? Bayan na faɗa muku cewa ba mu kammala second semester ɗinmu ba. Kuma kin san cewa gobe ina da paper. Me yasa kika yi haka?" Ta faɗa damuwa bayyane akan fuskarta. Kallonta Aliyu yayi tare da faɗin, "Sannu Mommy's pet, ke ana ta rai wa yake ta karatu? Idan babu rai zaki iya zuwa ki rubuta paper ɗin ne? Abin da yasa muka kawo ki ƙasar nan, mun ɗauka kina da aljanu ne, shi yasa muka cicciɓo ki muka taho da ke." Kallonsa ta yi cikin rashin fahimta ta ce, "Aljanu? Menene kuma aljanu?" Kallon baki da hankali Aliyu ya bi ta da shi ya ce, "Ki je ki yi searching a Google zai baki amsa." Aikin banza, wai menene aljanu take tambaya. Ran Safira ne ya ɓaci ta dube shi ta ce, "Kai, mind your words. Ba zan tolerate nonsense daga gare ka ba, ka ji ko? Apart from that ma, na tsani Najeriya. Mom, don Allah mu koma gida. Kin ga akwai zafi a nan, sannan kuma akwai dirty environment." Sakin baki Aliyu yayi yana kallon ta sannan ya ce, "Sannu 'yar Amurka, to iyayenki 'yan Najeriya ne, kuma nan ƙasar mu ce ta gado. Ko kina so ko ba kya so sai kin zauna. Sannan tunda kakanninki da iyayenki suka zauna, wajibi ne ke ma ki zauna." Kallon Aliyu Daddy yayi ya ce, "Kaga, ka rabu da 'yata. Idan ta ce ba ta so, fine, sai mu koma. Ba wani abin tayar da hankali ba ne. Yanzu dai bari na je na samu doctor ya zo ya duba ki. Idan ya ce kin samu sauƙi, za mu iya tafiya da ke sai mu wuce gidanmu. Na san baba zai yi farin ciki sosai." Yana kaiwa nan ya fita daga ɗakin. Ɓangaren Nurse Nadiya kuwa tana zuwa ta tarar da Amra bata cikin ɗakin. Ta bincika ko ina na cikin ɗakin amma bata ganta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar ta fito daga bakinta kenan cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku ne Nadiya. Ina kuma Amra ta shiga? Yanzu me zan faɗa wa mijinta idan ya zo?" Tana cikin magana ta ji sallamar Umar. Amsa sallamar ta yi tana mai da kallonta kansa. Dubanta Umar ya ce, "Nurse, lafiya kuwa? Naga kamar hankalinki a tashe?" Ajiyar zuciya Nadiya ta sauke sannan ta ce, "Ina fa lafiya. Na je duba wata mara lafiya a can ɗakin ne. Kafin na je na dawo sai na ga matar taka Amra bata cikin wannan ɗakin." "Kika ce me? Kamar ya bata cikin ɗakin? Sai da na faɗa miki fa cewa kada ki bar ta je ko ina saboda ita ɗin ba kamar mu take ba, daga daji take. And beside, Amra ba matata ba ce. Na taimake ta ne kawai. Ni yanzu ina kike so na je na nemo ta fi sabilillahi?" Ya faɗa tare da ficewa daga cikin ɗakin. Fita yi daga harabar wajen baki ɗaya yayin da ya saka security suka bincika masa asibitin baki ɗaya. Duba ko ina na harabar asibitin suka yi amma babu alamun Amra. Gaba ɗaya hankalin Umar ba ƙaramin tashi yayi ba. Da sauri ya shiga cikin mota tare da motar sannan ya bar harabar wajen. Tuƙi ya fara yi yayin da yake buga stiyarin motar da ƙarfi. Ya cije leɓensa wanda suke jajar tare da shafa sumar kansa. Kamar an ce masa ya juya, juyawa ya yi ɗaya ɓangaren. Zaro idanuwa waje ya yi ganin Amra daga ɗaya ɓangaren titi akan bishiyar mangwaro. Alhamdulillah, abin da ya farta kenan sannan ya samu guri ya faka. Ya fito daga cikin motar ya nufi inda Amra take akan bishiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.